Na biki na matasa yau suna Valentine. Wani lokaci al'ada ce dai ta Turawa da ake nan ma kuma dai ta zo mana. Ana ɗan shirya ɗan abubuwa na baɗala iri-iri daga yau safiya har dare. To kuma yau ake.
Yau ne babbar rana, abin ya zo.
To shi ne muke so a yi tambihi a ja hankalin matasa game da irin wannan ruɗi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lallai maganar ranar matasa da ake Masoya kai, ranar masoya.
Ranar masoya.
To gaskiya masoya da za su yi amfani da wannan rana su yi aikata abin da suka zama ko abin da suka ga dama na sabawa Allah, to ba su zama masoya ba, sai dai su zama makiyan kansu. Don masu aikata sabawa Allah da niyyar jin daɗi, to jin daɗin zai iya zame musu wato azabar Allah. Kuma bai kamata mu dinga yin haka ba. In har wasu suna yi, to mu muminai, mutanen Annabi Muhammadu, mu masoyan Allah ne. Idan ko mutum ya zama shi masoyin Allah ne, to bin Allah yake. Abin da Allah ya ce baya so ko Allah ya hana, mutum ya hannu. Ranar masoyan nan rana ce kamar yadda muke jin labari ko ake samun bayanan yadda suke yin ta, rana ce da ake kwana ake aikata baɗala, aikata abin da aka ga dama, kamar sun halatta. Wasu daga cikin muminai suna shiga suna yi kamar sun halatta wa kansu aikata abin da ubangijinsu ya hana su. Wannan babu kyau. Idan koyi mutum yake da kafirai Turawa, to ya zama su, saboda hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana: "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Wanda duk yake aikata waɗannan abubuwa na wannan rana da aka ce ita ce ranar masoya, to hakika ya zama su. Rana ce ta makiyan Allah da suke aikata abin da suka ga dama. Kuma inda aka samo wannan ranar da aikata abin da ake, an san daga wajen Yahudawa Amerika ne, wanda kowa kuma ya san babu kyau. Saboda haka muna jan hankalin 'yan uwanmu musulmi, musamman a Najeriya, musamman a wannan gari namu Kano mai albarka, garin musulunci, garin dokokin Allah da tsarewa, garin bin sunnoni na manzon Allah, garin masoya Annabi. To bai kamata a samu haka ba. Ya kamata a ce matasanmu da 'yan matanmu, da za a ce wasu samari ko wasu matasan za su shigo daga wani garin su zo Kano su ce za su yi ranar masoya, a same mu mun tsaya mun yi zanga-zanga mun hana, don garinmu ba na haka ba ne. Saboda haka muna jan hankalin matasa da duk waɗanda suke na maza da mata su nisanci wannan rana. Rana ce ta baɗala, rana ce ta ɓarna, rana ce ta gamuwa da matsaloli. Zinace-zinace da aikata abubuwan da Allah ya hana suna haifar da bala'o'i. Na tabbatar a wannan ranar, wacce duk ta yadda take zina ko namijin da yadda yake zina a wannan ranar, zai yi wuya a gama lafiya a ranar nan ba a gamu da illolin da za su halakar da mutum ba. Illa farko dama halakarwa shine an bar hanyar Annabi, an bar kuma umarnin Allah. Saboda haka muna faɗa da babban murya, a ji tsoron Allah, a kiyaye Allah, sai shi ma ya kiyaye. Mun sani Allah kullum yana yin ishara ga wanda duk ya ji tsoronsa, manittaqahu waqahu. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai tsare shi. To saboda haka mu ji tsoron Allah, mai zaman mu. In ma rana ce ta mecece, mu gode wa Allah da ranar, ko ma wace rana ce dai, mu yi murna, mu yi murna, kuma muna masu zikirin Allah da yawaita salati ga manzon Allah a cikin wannan rana. Sannan muna roƙon Allah ya maimaita mana mu ga wata, ba wai rana ta so ta wani ranar da za mu yi farin ciki ko mu yi wani nisha. Wannan duk sharri ne na Yahudawa. Rana ce aka kage ta don iskanci da kuma saɓawa Allah. Idan ba haka ba, wace rana ce ba ta masoya ba? To in dai an ce gaske ce wannan rana ta masoya, to a ware ranar makiya ko ya kamata tun daga ranar masoyan da ake aikata abin da aka dama, to a ranar makiya su kuma a game makiya za su yi. Saboda haka kawai wani ya ce yau budurwarsa wance ko saurayinta wance ta ba da kanta ko ya ba da kanta ko sun tafi bariki ko an je an iskanci, Allah duk baya so, kuma yana gani kuma yana kiyayewa. Kuma duk abin da bawa yi akwai ranar ba da amsa. Allah ka kiyaye mu. Kuma masu ƙarfafar wannan harka, idan a cikinmu suke musulmi, in a wajenmu suke, Allah duk ya karya nufinsu. Allah ya karfafe mu, Allah ya bar mu da Annabi. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam, Allah saka da alheri.